Yin karatu nan kowa ya san abu ne mai wahala, amma aiki da karatun ya fi karatun wahala. Aiki da karatu ya fi karatun wahala. Ga shi dai mun taru muna murna domin gaskata wata aya: qul bi fadlillahi.
قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون.
To wannan ba wata kyauta. Menene fadlillahi? Shine Alqur'ani. Allah ya ce da Annabi, ka gaya wa mutanen duniya, qul bi fadlillahi, dalilin wannan kyautar ta Allah, wa bi rahmatihi, da tausayinsa da yawa bayansa. Idan ba Qur'ani, kowa a duniya lalatacce ne. Haka in akwai Qur'ani kuma ba a aikata Alqur'ani, to kowa lalatacce ne. Ba wata baiwa a iya tunaninmu na ɗan adam. Idan aka yi maka baiwa, kana da kuɗi ko kana da kadarori ko kana da mulki ko kana da wani abu na duniya, kai kana ganin ka tsallake. Wallahi da sauran rina a kaba. In dai kyautar Ƙur'anin nan baka ɗauke ta sama da kowace kyauta ba, to asara ta tabbata. Sai ce zalika kairun, huwa kairun. Wancan fadlillahi kenan Allah ke magana. Da za mu tambayi Qur'ani, to a nan gurin menene fadlillahi? Sai ce wa anzalallahu alaikal kitaba. Banni mana liman taba. Wa anzalallahu alaikal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kana fadlullahi alaika azima. Duk girman kyauta bata kai girman kyautar Allah ya ba musulmi Qur'ani ba. A lokacin da musulmi suka juya baya, a lokacin da musulmi suke jin haushin Qur'ani, ba sa cikin waccan ayat ta farko fa, wa huwa khairun fa bizalika ne ko falyabrahu. Saboda wancan zalika abubuwa nawa ma ya nuna tukun zalika a gurin wannan kyauta guda ɗaya ya zamanto falyabrahu, suna murna. Huwa khairun mimma yajma'un. Shi Qur'ani shi yafi duk abin da duniya za ta tara. Da za a ce kai kafi kowa kuɗi a Kano, sai aka ce jahilin Qur'ani ne, kayi ta banzar. Kai kafi kowa kuɗi a Najeriya, amma jahilin Qur'ani ne, kayi ta banzar. Dan Allah ne ce huwa khairun mimma yajma'una. Qur'ani ya fi duk abin da duniya za ta tara. Ko ka san hikima Allah a gurin? Ka tara dukiyar, ɗan kidnapping da bai yi imani da Qur'ani ba ya hana ka zama lafiya. Ka tara dukiyar, ɓarawo mai tsallaka gida ya fashi ya kashe bai baka ka zauna lafiya ba. Amma ɗan kidnapping da ɓarawon waya da ɓarawon cikin gida, idan yana da ɗan fashin koma wani irin sata, idan yana jin tsoron Allah zai baka ka zauna lafiya. In ya yarda da Qur'ani zai baka ka zauna lafiya. To a baka kuɗi a ce kuma kullum yan kidnapping da ɓarayin waya da yan fashi suna neman ka, ai ba kwanciyar hankali. Shi yasa Qur'ani, waɗannan yara da kuka sauka, kamar yadda na ce, akwai abubuwa biyar sai an tsallake su sannan labarin zai yi kyau. Na farko, sai ka zama idan Ƙur'ani ya ce ka bari, ka bari. Mabiyin Ƙur'ani, almajirin Ƙur'ani, mai karatun Ƙur'ani, ka same shi yana sata, ƙarya yake, bai yarda da Alƙur'ani ba. Mabiyin Ƙur'ani, almajirin Ƙur'ani, alaramman Ƙur'ani, ka same shi yana munafici, ƙarya yake, bai yarda da Alƙur'ani ba. Mabiyin Ƙur'ani ka same shi mazinaci ne, ƙarya yake, bai yarda da Alƙur'ani ba. Mabiyin Ƙur'ani ka same shi ɗan giya ne, ɗan shalisho ne, ƙarya yake, wallahi bai yarda da Alƙur'ani ba. Mabiyin Ƙur'ani ka same shi ɗan caca ne, ka same shi ɗan damfara ne, ƙarya yake, bai yarda da Alƙur'ani ba. Misali wadihun a nan gurin wanda za ka gane, yanzu wannan abubuwan da na lissafo kana alakanta su da manzan Allah, ka zama kafiri. A'a, to da wa muke koyi? Kai yanzu da ka alakanta Annabi da sata, ka zama kafiri. Da ka alakanta Annabi da me munafici, ka zama kafiri. Da ka alakanta Annabi da shaye-shaye, ka zama kafiri. Da ka alakanta Annabi da cin amana, ka zama kafiri. To wannan fa shine koyi da annabin. Duk walawala da za a yi maka, wannan fa shine koyi da annabin. Annabi ya zo ya hana ka sata, ka hannu. Annabi ya hana ka ƙarya, ka hannu. Annabi ya hana ka munafici, ka hannu. Annabi ya hana ka shaye-shaye, ka hannu. Wannan fa shine musuluncin, kuma wannan shine koyi da annabin. Duk aikin da yake na ɓanna ne, kana jingina shi da Annabi, kamar lambar waya ce, kowa layin sai yana da lamba 11. To sa 10 ka kira.
Shi yasa shi Qur'ani bai san ragi, bai san ƙari. Fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tadagaw. To ka sa lamba 12. Saboda haka wannan shine mafi girman aiki a wajen musulmi. Karatu lalle yana da wahala, amma aiki da shi ya fi komai matsala, ya fi komai matsala. Akwai wasu abubuwa da Allah yake mana nuni a cikin Alƙur'ani. A surar nan, ɗaya daga cikin surorin da Allah ya sauka, Allah ya karanta yanzu, ita ce Wal Asar.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
To ya kamata musulmi ya lura, wannan sura da Allah ya saukar, musulmi muke magana, musulmi muke magana, wanda yake jin cewa Alƙur'ani gaskiya ne, wanda yake jin cewa Ƙur'ani mafita ne, wanda yake jin cewa Ƙur'ani shine hanyar aljanna, wanda yake jin cewa Alƙur'ani shine littafin manzon Allah. Sai ya ce wal asar. Wannan yana magana, wannan aya, it is talking about generation, tana magana akan kowane zamani. Yanzu a daidai lokacin nan muna ƙarfe 5 da wani abu, sai Allah ya ce duk duniya gaba ɗaya, innal insana, in dai mutum ne ɗan adam, yana cikin wata irin asara. To amma sai aka yi istisna'i, aka ce me? Illal lazina amanu, illa aka ce in banda waɗanda suka amince da Alƙur'ani. Yanzu mutumin da ke jin Ƙur'ani zai ɓadda shi, ya amince masa? Mutumin da ke jin Ƙur'ani hallaka ne, ya amince wa Alƙur'ani? Mutumin da ke jin Ƙur'ani wai in kana bin Ƙur'ani baka san Annabi, shin wannan anya ya amince wa Allah? Allah Allah. Ashe idan muka duba a wurin Allah, ba a gurinmu ba, a gurin Allah a kowane lokaci, ko mace ko namiji, muna cikin asara, illal ladzina amanu wa amilus salihat. Kuma abubuwan nan guda biyu ba sa yiwuwa ka ɗau ɗaya ka bar ɗaya, ka ce na yarda da Allah, na yarda da Annabi, na yarda da Alƙur'ani, amma ni ba zan daina sata ba, ba zan daina ƙarya ba, ba zan daina munafici ba. To zancen banza kake, ba sa cikin amilu salihati. Amanu wa amilu salihati, sun yadda kuma suna ayyuka nagari. Ayyuka nagari a duk duniya kuma ba sa yiwuwa sai an karanta, sai kuma an aikata. Baya yiwuwa a ce mutum bai san komai a Ƙur'ani ba yana tsoron Allah. Wannan ƙarya ne, wannan ƙarya ne. Dole ne sai an karanta Ƙur'ani, an ba shi lokaci, an yadda da Alƙur'ani. To idan mun yadda Allah ya aiko Annabi da Ƙur'ani, kuma ya ce dukkanin rayuwar da kake in ba Ƙur'ani a wannan rayuwar kana cikin asara. To idan ka lissafo wanda suke 'yan asara yanzu a duniya fa, abin fa yana da yawa. Asali ma abin tausayi da takaici, musulmin da ya ce ya yadda akwai Allah, ya yadda Annabi Muhammadu annabin Allah ne, har zai iya kashe wani dan ya zagi Annabi, amma yana jin haushin Ƙur'ani kuma. Wani wace irin asara ce? Ko ka manta shi annabin darajar da ya samu gaba ɗaya dalilin Ƙur'anin ne? Ka manta ɗaukakar da Allah ya masa da sainin da ya masa, ya zama ɗan aljanna, ya zama duk duniya ba ɗa irin shi? Ka yadda cewa, ka gane cewa saboda yana bin Ƙur'anin ne? Kuma wannan littafin yana da wasu abubuwa. Duk duniya ɗan adam, wato Ƙur'ani yana son a yi masa wannan abun, amma duk duniya ɗan adam bai so a yi masa wannan abun. Kuma akasi, idan mai mulki ne kai, idan malami ne kai, idan irina ne jahili, idan mai kuɗi ne kai, idan irin Alaramma ne matalauci, ko dai ban ce matsiyaci ba, a tafi a haka, ba ka so a yi maka wannan abun, amma Ƙur'ani shi kuma yana so a yi masa wannan abun.
Na'am.
Afala yatadabbaruna alqur'ana?
أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
To ina jin wannan aya zan tsaya. Afala yatadabbaruna alqur'ana? Yanzu musulmi ba sa bin diddigin Qur'ani. Yanzu ko kai nake bin diddigin ka, sai kai min shigantaka.
A wayi gari kullum ce, to ya laran ma jiya me yayi? Jiya na gan shi a guri kaza, wai me yake yi ne? Ni na ga yana yawan kashe kuɗi, ina yake samun su? Babu ɗan adam da ke son bin diddigi, komi malintarsa, komi mulkinsa, komi jahilcinsa. Amma me yasa Ƙur'ani ya zama yana son abu diddiginsa? Saboda gaskiya da gaskiya ne. Shine kawai kara. Idan ka ji mutum, kai ma da kake ba ka son bi diddiginka, akwai matsala a ƙasa, akwai matsala a ƙasa. Ƙur'ani kaɗai yake so kai ta bin diddiginsa, saboda me? There is no doubt a cikin Ƙur'ani, there is no doubt, shine la raiba fihi. Da a ce akwai matsala cikin Ƙur'ani, Allah ba zai buɗe mana wannan ƙofar ba ya ce kai ka tsaya ka binciki Ƙur'ani. Amma ba wai mutum ba, ko addini ne, in dai mutum ne ya rubuta, bai son ka cika yawan bin diddigi. To kuma shi Ƙur'ani littafin masu hankali ne. Wa ma yazakkaru ne illa ulul albabi, shi kuma masu hankali yake magana da su. To me yasa wannan kadai ya isa ka bi Qur'ani ka gane gaskiya da gaskiya ne? Duk abin da ke duniya dan adam baya son abu diddigin sa, amma Qur'ani ce ake ka zo ka bi diddigi. Afala tadabbaruna alquran? Ba kwa bin diddigin Qur'ani ne? Ka sa ma aya ɗaya ka ce wata guda za ka dinga bin ta ka dawo, Qur'ani na son haka. Amma kai in na sa wata guda ina bin diddigin ka, kaga me? Kaga makiyinka. Saboda Allah baya shakka, duk ƙarfin wato bincikenka, duk ƙarfin bin diddiginka, babu wata rana da zaka gano ƙarya cikin Ƙur'ani. Wallahi babu wannan ranar. To idan ya zama wannan littafin haka yake, kuma ka riƙe wannan littafin, kuma ɗan uwanka musulmi mai sallah ya ce wai ka ɓata baka san annabi, jama'a wai me za mu riƙe? To duk abin da za mu riƙe shi kuma akwai ƙarya da gaskiya a cikinsa, ko ma menene a duniya inda ka ɗauki Alƙur'ani. Kuma kowane irin mutum ne a duniya, shi ɗin ba 100% ba ne, amma Annabi Muhammadu saboda Ƙur'ani shi ɗari bisa kai miliyan bisa miliyan ne, triliyan ne ma bisa triliyan, saboda bin gaskiyar da bin diddigin gaskiyar. Amma Allah da yake shi ya yi mu, sai ya hana mu mai tajassasu tsakaninmu. Wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan, ayuhibbu ahadukum an yakula lahma akhihi mayyitan fakarihtumu. To ya ce ku ji tsoron Allah. Amma a Qur'ani so yake kayi bincike ka bi diddigi. Duk abin da aka ce yi bincike ka bi diddigi, da kana da adalci, kafin ka mai ɗiban karan mahaukaciya, ka ƙaryata baka karanta ba, ka ƙaryata baka fassara ba, baka san shi ba a rayuwarka, baka ba Alƙur'ani minti 10, amma kana ba kasuwa awa 10, wataƙila kana ba leburanci awa 10, wataƙila kana ba gona awa 10, amma Ƙur'ani ba za ka ba shi minti 10 ba. Kuma idan aka karanta, ka fi kowa gane Alƙur'ani, ka fi kowa san annabi, ka fi kowa bin musulunci. Wallahi ka cuci kanka. Gaskiyar magana, zalamta nafsaka, ka cuci kanka. To Allah mun gode ma wannan gaskiyar da ka nuna mana. Ba wata gaskiya wadda take kusa, ba wai tafi Ƙur'ani ba, wadda take kusa da Ƙur'ani. Duk inda ka ga gaskiya, ilaihi yas'adu kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u. In dai zance ne mai daɗi na hankali na adalci, da ka kewaya ka kewayo, sai ka ga tushensa Ƙur'ani ne. Shine ilaihi yas'adu kalimu tayyib. Amma idan zancen banza ne, da ka kewaya ka kewayo, sai ga ba Ƙur'ani ba. To Allah mun gode ma. Allah kakka sa mi zamiya, Allah ka sa rayuwar mu ta ƙare akan wannan littafi. Kuma baƙin mu da suka zo daga Jos, da waɗanda suke kusa nan gida, da wanda suke kusan kusa unguwar, da wanda suke kusan kusa a layin, muna fata Allah ya mai da kowa gida lafiya. Mai albarka. Kai baya yiwuwa fa ka riƙe Ƙur'ani a ce Allah bai maka albarka ba, sai dai in ba riƙe shi kai ba, sai dai riƙon munafici. Saboda haka Allah mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Inda ba mu gane ba Ƙur'ani, Allah ka ƙara ganar da mu. To a nan zan tsaya saboda dama minti 10 na ce zan yi, gashi na ɗan saba. Ina Malam Sagiri Jos.